Littafin Rufaffiyar Zuciya, kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amira ya sa ta sakin ajiyar zuciya dan sai da gabanta ya muguwar faɗuwa, amma ganin Don ya sa ta jin cewa za ta iya jure komai. Ina ga wanda ya kamata anan muka dakata. Na gode sosai. Tanke fuska Don ya yi, sannan ya ce ma sauran ma'aikatan duk su fita. Bayan fitan su tsayin lokaci, sannan cikin murya mai tsauri ya ce, "Amira Bashir, mai Kausar ta yi miki da har kike binta da mugun sharri, ciki har da aikata mata mugun zalunci?" Jin haka ya sa Amira ɗan razana, amma sai ta dake ta ce, "Ni ban yi mata komai ba, hasali ma duk cikin school ita ce babbar ƙawata." Jinjina kai Don ya sannan ya kira. Bayan an shigo ya ce a kawo wa'innan samarin har da wanda aka taho da shi tare da su Kausar. Babu jimawa aka shigo da su. Ganin su ya yi matuƙar tada hankalin Amira, musamman da ta ga har da Jamilu. Kallon su Don ya ce, "Ku maimaita abun da kuka faɗa, ko in ce ku maimaita mata bayani." Shi ko wanda aka kamo yanzu cikin matuƙar razana ya ce, "Yallaɓai, dama kai ne?" Ƙara tanke fuska Don ya yi, sannan ya ce, "Ka san ni ne?" Cikin i'ina ya ce, "Ai kai muka kai wa Kausar cikin hotel a ranar 16 ga watan 4 bayan ka sha wasu ƙwayoyi cikin abin sha a restaurant ban." Dakatar da shi Don ya yi cikin wata irin murya wanda sai da kowannensu ya firgita. Shaƙo wuyan Jamilu ya yi cikin mugun ɓacin rai ya ce, "Ku ne dama nake nema. Ku kai sanadiyan saka ni cikin damuwa. Amira, ki sani baki cutar da Kausar ba, domin kuwa Kausar matata ce, kuma duk duniya babu mace cikin raina sai Kausar. Wannan abin da kika yi wa Kausar, kin ƙara mata, kin ƙara kimanta da darajanta, martabanta da tsantsar soyayya cikin zuciyata ni Don. Sai na jiyar da Kausar daɗin farin ciki mara misaltuwa. Zan yi muku hukunci daidai da abin da kuka aikata a gaban Kausar, sannan za ku biya tara." Cikin tsawa Don ya yi kira ya ce, "A je a ajiye su, sannan a sanar da iyayensu." Kallon shi Amira ta yi, ta saki murmushi ta ce, "Don, na ji daɗi da kace kai ne za ka yi min hukunci, domin ina jin matuƙar farin ciki idan ina kallon kyakkyawan fuskanka. Sannan a da ban yi ma Kausar mugun abu ba, amma a yanzu zan yi ma, musamman da ta shigar min cikin babban hurumina. Don wallahi Don, kai nawa ne ni kaɗai. Duk macen da ta raɓe ka sai na yi mugun ƙuntata mata a rayuwa." Cikin faɗa Don ya ce, "Idan ba ku bar min nan da wannan balagazar yarinyar ba, sai na yi sanadiyan yi muku rashin mutunci." Zama ya yi cikin muguwar damuwa da tsananin tausayin Kausar. Cikin rashin kallon Amina ya ce, "Me yasa ba ku sanar da mahukunta ba lokacin da abun ya faru, bayan kun san wanda ta sa hakan ta faru? Sannan idan da ban samu damar sanin komai ba, ya kenan? Ku sa na dinga zargin matata ko saboda babu wata alamar da zan gane tana da laifi?" Cikin damuwa Amina ta ce, "Na san komai da cewa za ka sani gaskiya idan har ka ga ring ɗin da ke hannun Kausar." Dubanta Don ya yi sosai ya ce, "Ring ɗina a hannun Kausar?" Jinjina mishi kai Amina ta yi, sannan ta ce, "Eh yaya, shine wanda na baka a naɗe cikin fefa." Wannan kenan. Cikin sauri ya ɗauko ya fara buɗewa. Tabbas shine. Cikin zuciyar shi ya faɗi, "Haka ne." Wannan kenan. Cikin mutuwar jiki Siyama ta fito daga bedroom ɗin. Sauri Hajiya Saratu ta nufo gurin Siyama, kamo hannunta ta yi har suka isa cikin tsakiyar falo. Sai da suka zauna sannan Hajiya Saratu ta ce, "Sannu Siyama, ya jikin? Kin dai shiga ruwan ɗumi ko?" Haɗa fuska ta yi sannan ta ce, "Umma, ni fa babu abin da ya faru tsakanina da shi fa, sai ma mugun wulaƙanta ni da ya yi." Cikin mamaki Hajiya Saratu ta ce, "Da gaske kike Siyama? Amma kin bani mamaki da kika kasa shawo kan shi akan wannan lamarin. Amma idan ya san wata, ai bai san wata ba. Bari ya sake dawowa ki gani, ki kalla yadda za a yi." Cikin damuwa da ɓacin rai Dole ya fito daga ofis ɗin shi. Sawa ne aka kira mai Abdulkarim. Kai tsaye mota aka buɗe musu suka shiga.
Wajen sayar da kaya ya sa aka kai su. Abdulkarim ba Abdulkarim umarnin zaɓen waɗanda yake so yayi, shi kuma ya koma gefe yana kallon yaron cikin tausayawa. Ganin baya wani zaɓen kayan ya sa Don nufar gurin, shi da kanshi ya shiga zaɓa mai sosai, ya loda mai kaya masu matuƙar kyau da tsada, sannan ya biya suka fito. Kai tsaye sabon katafaren gidan shi suka nufa. Ganin motocin shi ya sa security ɗin da ke bakin ƙaton gate ɗin saurin wangale mai gate. Motoci suka soka shiga ciki. Wow, harabar gidan kawai abin kallo ne. Ana yin parking aka yi saurin buɗe mai ba tare da wani jinkiri ba. Don ya fito saboda ran shi da ke ɓace. Cikin sauri ya nufi cikin kyakkyawan lambun. Take mai baya security suka yi, gefen shi kuma Abdulkarim. Zama ya yi a kan ƙayatattun kujerun gurin. Wata irin iska mai daɗi ke kaɗawa a gurin, ga wani irin sanyi mai daɗi mara cutarwa, haɗi da kukan tsuntsaye masu saka nishaɗi da daɗin sauraro. Umarnin gabatar mai da ma'aikatan da aka ɗauka yayi Don ya yi cikin sauri aka kira su, suka fara gabatar mai da kansu. Kowa ya gama, Don ya yi jim na tsayin lokaci sannan ya ce, "Akwai doka, duk wanda ya karya to zai amshi hukuncinsa. Ba na son cin amana kuma ba na son ƙarya, sannan na tsani sata. Babu shaye-shaye ko da sigari ne. Idan na kama ɗayanku da wannan to zai sha mamaki. Mata masu yin abinci za su yi abinci ne ga security da sauran ma'aikata, amma ban da ni da matata da kuma brother na gashi nan Abdulkarim. Sannan bana buƙatar wata mace ko namiji a bedroom ɗina don gyara shi. Idan waninku yana da wata matsala ko ta cikin gidansu ya sanar da ni, insha Allah zan yi mai maganinta idan har bai fi ƙarfina ba. Zan ba wa kowa albashin shi tun kafin ya fara aiki. Za ku iya tafiya." Bayan tafiyar su Don ya kira waya cikin yanayin gaggawa ya ce, "Maganar odan kayan nan, a gaskiya ba na son ya wuce 2 days." Jinjina kai ya yi ya ji da jin bayanin wancan, sannan ya kashe wayar. Kallon Abdulkarim ya ce, "Ya dai, lafiya ko kake duk iskan da ke kaɗawa a cikin lambun nan amma kana zufa?" Murmushi dole ya yi sannan ya ce, "Ina so na yi wanka ne." Ya daɗe ya ji haka ne, amma abin da ya sa shi zufa furucin da Don ya yi baya son ƙarya, shi kuma gashi ya yi, sannan ya ce baya son shaye-shaye, shi kuma gashi yana masifar shan sigari. Wannan abin ya sa Abdulkarim yin zufa don ya san zai iya sani wata rana. Jin hakan da ya yi ya sa Don tashi ya ce, "Zo mu je gida." Gun motar shi suka nufa, aka buɗe mai ya shiga. Shi ma Abdulkarim shiga ya yi, sannan direba ya ja suka tafi. Dan ɗan madaidaicin gidan shi suka nufa. Suna shiga aka yi parking suka fito. Cikin yanayin takun shi yake tafiya. Suna shiga cikin falon, Don ya kira Tabawa ya ce ta bawa Abdulkarim key ɗin wancan bedroom ɗin. Ya yi mata nuni da hannu sannan ya kalli Abdulkarim ya ce, "Wannan shine bedroom ɗin da zaka zauna kafin mu koma wancan gidan. Za su shigo maka da kayanka." Daga haka Don ya juya zuwa bedroom ɗin shi. Yana shiga ya faɗa kan bed, runtse idon shi ya yi. Fuskar Kausar kawai yake kallo, yana jin wata irin tsananin ƙaunarta na ratsa jijiyoyin jikin shi. Cikin sanyin jiki ya ciro wayar shi, kiran numban ta yayi bugu biyu. Cikin zazzaƙa muryanta mai taushi ta kuma da kuma fargaba ta ce, "Wa alaikumus salam sweetie na, ina fatan kana lafiya." Wani irin sanyi Don ya ji cikin ran shi da zuciyar shi, sai da ya ɗan nisa sannan ya ce, "Amin wa alaikumus salam my sweetie, ya na barki amma ni kuma babu lafiya." Cikin razana ta ce, "Subhanallahi, me ke damunka?" Sake ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, "Ciwo ciwo ke damuna, kuma duk na rasa maganin su. Duk inda nake tunanin zan samu magani babu. Duk wani doctor ya kasa bani magani sweetie na, ya zan yi?"
Cikin ruɗewa Kausar ta ce, "Inna lillahi, sweetie, wannan wani irin ciwo ne? Ka sanar ma Daddy mana." Murmushi Don ya yi jin yadda ta ruɗe, sannan ya ce, "Ke ce maganin lalurata. Duk duniya babu wanda zai iya bani wannan maganin sai ke, my sweetie. Ki zo gare ni a irin wannan lokacin, zan sanar da ke wani sirri, amma sai ranar da muka kasance a gado ɗaya, sweetie na." Aha. Cikin sauri Kausar ta kashe wayar saboda jin abin da ya fi ƙarfinta. Murmushi Don ya sake a fili ya ce, "Wato kunyar ake ji ko? Za ki gane, zan cire wannan kunyar." Ita kuwa Kausar cikin wani irin yanayi ta jawo filo da ke gefenta ta rungume, tana jin wani irin farin ciki yana ratsa zuciyarta. A fili ta ce, "Alhamdulillah, ya gane babu laifina, kuma na tabbatar ya Afan yana so na. To amma ya zaman mu zai kasance tsakanina da matar shi? Duk da na fahimci yana so na, to amma bai same ni da wannan darajar da kowace mace take zuwa gidan mijinta da shi ba. Amma ita na san ta zo da ita, dole sai ta fi daraja a idon shi matuƙar." Jikinta ya yi sanyi da ta tuna wannan lamarin. Kwanaki 5 kenan da zuwan Don Kaduna. Kullum cikin tunanin Kausar yake yi. Gidan shi kuwa an gama kammala komai, kuma an yane su Siyama ke komawa sabon gida. Don na Abuja. Zaune Don yake cikin ofis ɗin shi. Daddy ya kira wayar shi ya ce, "Don, yanzu Hajiya Saratu ta kira ni ta ce ta kira wayarka amma baka ɗaga ba. Haba Don, yanzu har kwana 7 amma baka je ka yi musu sannu da zuwa ba. Ka je ka tarbi matarka. Na san sai ka fi samun nutsuwa yanzu ga matarka a kusa da kai." Wani irin baƙin ciki Don ya ji, cikin dakewa ya ce, "To Daddy, zan je. Ita Kausar ɗin fa?" Cikin mamaki barista ya ce, dan bai yi tunanin zai iya tambayar shi Kausar ba. "Kausar sai nan da sati na sama, saboda ka san hidimar mata." Cikin rashin jin daɗin zancen ya ce, "Allah ya kai mu." Murmushi Daddy ya yi sannan ya ce, sannan ya kashe wayar. Cikin ɓacin rai Siyama ta ce, "Umma, kin ga har yanzu Don bai shigo ba, wai bai ɗauke ni, wai me ya ɗauke ni ne Umma? To wallahi duk ranar da ya shiga hannuna ba zan raga mishi ba." Cikin ɓacin rai ita ma Umma ta ce, "Ai ba ke kaɗai yayi wa wannan wulaƙancin ba, ai har da ni." Ci gaba da ƙorafinsu suka yi. Cikin sauri Abdulkarim ya jefar da sauran tabar da ke hannun shi saboda ganin shigowar motocin Don. Wani sweet ya ciro daga aljihun shi ya jefa bakin shi mai ƙamshi, sannan ya iso gurin shi cikin ladabi yake mai sannu da zuwa. Bag ɗin hannun shi ya amsa suka shiga ciki. Linta suka hau har zuwa bene ƙarshe na shida. Har cikin bedroom ɗin shi Abdulkarim ya shiga ya ajiye mai bag ɗin shi ya har ya juya zai fita. Don ya ce, "Ka canza wannan turaren da kake sawa, ba shi da daɗin ƙamshi." Cikin sauri ya amsa da to, sannan ya fita. Zama Don ya yi yana tunanin yadda zai yi rayuwa da wata bayan Kausar. Jin hayaniya a cikin part ɗin da yake na Kausar ya sa shi fita. Cikin mamaki yake kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ganin shi tsaye bakin ƙofa ya sa Siyama nufo shi cikin kisa, "Welcome back, my baby." Hannu ya nuna mata ya ce, "Dakata, wannan part ɗin sweetie na ne, ki koma part ɗin ƙasa, wannan shine naki. Na san Abdulkarim ya sanar da ke haka, amma shine za ki zo nan? To idan kina neman farin ciki a gidan nan, ki bar part ɗin nan yanzu." Daga haka Don ya juya ya fita. Cikin razana da mamaki Siyama ta ce, "Umma, wace ce sweetie? Na shiga uku." Tashi Umma ta yi ta ja hannunta, sannan ta ce ma su Aiman su taso. Sai da suka shiga ɗayan part ɗin suka zauna cikin ɗaya cikin ƙayataccen falon. Sannan Umma ta kalle ta ce, "Siyama, sai dai na ce miki ki zauna, sai na ce miki ki zauna a inda yaron nan ya ce. Afan ya ce shi ne naki, amma kika ce ke sai dai ki zauna a part ɗin kusa da nashi. Kin ga idan ba mu bi wannan yaron ɗin a hankali ba, to wallahi za mu sha mamaki abin da zai yi mana. Don haka kamar yadda kike cewa kina son shi, To ke ma ki so shi. Zan dinga nuna miki irin kisoshinmu na tsofaffin mata. Cikin rawar murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Umma, ni duk ba wannan ba. So nake na sa wacce ya kira da Sweetie da har ta samu matsayin da zai ware mata part kusa da nashi. Umma, daga cikin part ɗinta fa za a iya shiga nashi. Sannan wallahi tsarin wancan part ɗin ya fi wannan." Ajiyar zuciya Umma ta yi ta ce, "Maganar tsarin part, kowanne da irin nashi. Sannan ina ga saboda ita ce babba shi yasa. Ba babba ba ce Sweetie, illa Kausar yarinyar Barista Ibrahim, kuma ita suka fara aura mai kafin ke, saboda su ma suna buƙatar dukiyar shi. Don haka dole mu dage tun kafin su ci nasara fiye da tamu yanzu. Saboda abin da zaki na farko shine ki yi duk yadda zaki ya kusance ki. Idan haka ta faru, za ki ga abin da zan shirya miki gaba." Tashi Siyama ta yi ba tare da ta ce komai ba, har ta kai bakin ƙofar bedroom ta tsaya ta ce, "Yaya Jabir, a fito mana da kayanmu daga wancan part ɗin." Daga haka ta shige cikin zama ta yi bakin bed. A fili ta ce, "Lalle sai na nuna maka ni da Kausar akwai bambanci." Misalin 9:30 PM, Don yana kwance kan makeken bed ɗin shi yana waya da Kausar kamar yadda ya zama a yanzu. Kullum dare idan ba ya ji muryanta ba, baya iya samun bacci. Cikin tsoro da fargaba Siyama ta shigo cikin bedroom ɗin, don bata manta da irin abin da ya yi mata ba, har ta isa bakin bed ɗin bai san ma ta iso ba. Jin irin wayar da yake yi ya sa Siyama jin wani irin baƙin ciki a cikin zuciyarta. Amma sai ta yi saurin cire abin cikin ranta. Ba tare da zato ba Don ya ji an kwanta saman ƙirjin shi. Cikin mamaki ya kai duban shi, ganin Siyama ya sa shi jin wani ɓacin rai, amma bai yi koda motsi ba. Ci gaba dai da wayar shi. "Haba sweetie, ki bari na yi ma Mommy magana. Gaskiya hankali na ya tashi, wannan kwanakin sun min yawa. Ina buƙatar ki. Kar su illata rayuwata sweetie na. Ba na iya yin bacci mai daɗi sweetie. Ina buƙatar ki emergency. Idan baki zo ba komai zai iya faruwa." Wasu zafafan hawaye ne Siyama ta ji sun fara sauko mata daga idanunta. Cikin dakewa ta fara shafar sumar ƙirjin shi wanda take kwance lub-lub da shi, ga su da santsi, ga ƙamshin jikin shi da ke tashi. Duk da baya ra'ayinta cikin ran shi, amma yadda take shafar sumar ƙirjin shi ya sa shi jin wani irin yanayi. Duk da haka sai da ya ɗauke lokaci kafin ya yi sallama da Kausar. Dan ture ta yayi daga jikin shi haɗi da ɓata rai ya ce, "Me ya kawo ki bedroom ɗina?" Cikin murmushi ta yi cikin kisa ta ce, "Haba baby, ai ba sai ka kira ni bedroom ɗinka ba. Ni fa matarka ce kuma ina da haƙƙi a kanka. Don Allah baby, kar ka sa na shiga cikin halaka. Ka yi amfani da wasiyar Abba. Baby, na kasance ɗaya daga cikin mata masu tsananin sha'awa. Idan na yi zina a yanzu, kai ne da alhakin ɗaukar zunubin." Cikin mamaki Don ke kallon ta, cikin zuciyar shi ya ce, "Tabbas akwai hakkinki a kaina, sannan ita ɗin zaɓin Abba ce. Idan na ƙi kula da ita ban bi wasiyar mahaifina ba. To amma me yasa zan kula wata mace kafin Kausar? Ko da yake ita Kausar ta zama ta farko a cikin rayuwata, sannan ita na fara sani da na kasa mantawa. Zan yi rayuwar aure da Siyama, amma babu son ta cikin raina, sai dan na kuɓutar da kaina daga shiga cikin halakar da take shirin jefa ni." Hannun shi ya sa ya jawo ta jikin shi, cikin salo da ƙwarewa ya fara sarrafa ta. Haɗa bakin shi da nata yayi guri ɗaya, ya fara sakar mata da wani irin kiss mai rikitarwa. Cikin rikicewa Siyama take sakin nishi. Hannun shi ya sa ya saɓule rigarta ta ƙasa, kasancewarta babu hannu. Cap ya kama breast ɗinta da wani irin yanayi. Siyama ta ji hakan ya saka ta sakin ah Juyar da ita Don ya yi, hannun shi bibbiyu ya sa yana shafar nononta sosai, sannan ya kawo bakin shi saman dimple ɗinta, harshen shi ya sa a kansu yana juya shi cikin matsanancin daɗi. Siyama ta fara sambatu. To ai kenan duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ga wanda yake son shiga.